Me asas ɗin talaka da Triumph? Su suka santa. Su ya kamata a samar da wani abu da zai taimaki al'umma. Amma wannan rushe-rushe da ake yi gilli ne. Wannan yana nuna mana cewar gwamnati ta zo akan manufar cin zarafin al'umma ko cin zarafin wasu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin in ce komai, ina so in miƙa ta'aziyata ga al'ummar jihar Kano da masarautar jihar Kano da gwamnatin jihar Kano da dukkanin al'ummar wannan jiha tamu, musamman iyayenmu da dattijai, musamman mai girma Sardaunan Kano. Wannan rashi da aka yi rashi ne da ya shafi Najeriya, ba wai jihar Kano kaɗai ba. Allah kaɗai ya san iya adadin mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon wannan rushe-rushe da ake yi. Abin ya munana a yau. Wannan rushe-rushe da gwamnati take yi, ko shakka babu da yawa a ciki bai zama alkhairi ba. Kuma mu daga ɓangaren PDP, musamman ƙarƙashin jagorancinmu, idan na dawo kan tambayar ka ta farko cewar ba mu yi nasara ba, mu mun ɗauki wannan a matsayin nasara, domin dukkanin wata nasara daga Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala take. Kuma rashi yakan zama nasara, haka ma samu iya zama nasara. Kamar yadda samu wani zubin ikan zama fitina, wani zubin kuma rashi ikan zama alkhairi. Mu daga ɓangaren PDP, tun da kan ɗan takarar gwamnan mu zuwa jagoran mu na PDP, Malam Dr. Ibrahim Shekarau, muna gode wa Allah, domin a baya ma da ibamun ba wayan mu ba ne, ba iya mu bace. Amma na tabbata a yanzu al'ummar jihar Kano suna nadama, domin abin da aka zata ba haka ake gani ba. Mu da muke PDP, kamar yadda muka yadda Allah ne bai ba mu ba, da Allah ya bawa gwamnatin NNPP, mun yi zaton alkhairi a tare da ita. A nan gidajen rediyo da wannan tashar taku, na zo na yaba Abba, na faɗa alkhairin Abba, domin mun yi mai kyakkyawan zato. Amma abin takaici, abubuwan da suke faruwa a yanzu, ko shakka babu, ni a yadda na san Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamna, na tabbatar ba tunaninsa ba ne, kuma na tabbatar a tarbiyya irin ta Abba Kabir Yusuf da kuma inda Abba Kabir Yusuf ya taso, da inda muke ganin 'yan uwan Abba Kabir Yusuf mutanen arziki, da yadda muke ganin wasu daga cikin makaraban gwamnatin suna da mutunci, mun tabbatar wannan ba layinsu ba ne. Wannan abin da ake na rushe-rushe ramuwar gayya ce. A baya gwamnatin Ganduje ta ba da kuɗi a majalisa, ta yi doka a majalisa, majalisa ta fitar da kuɗi, an je an goge sunayen Kwankwasiya, an sassaƙe inda aka sa Kwankwasiya. Ganduje iya rubutu ya tsaya, kuma shi ma da iwon nan manyan mutane har da ire-irenmu ƙananu a cikin wannan jihar tamu mun faɗa ba daidai ba ne abin da gwamna yi. Almubazzaranci ne da cin amanar dukiyar al'ummar jihar Kano. Mun faɗa, ba mu muka yi wa gwamnatin Kwankwasiya laifi ba. Bai kamata a ce yadda aka gina Kano, yadda aka bunƙasa jihar Kano, yadda duniya take sha'awar Kano, yadda aka ɗauko gine-gine da suke manyan birane a duniya aka shigar da su a wannan jihar tamu, bai kamata a ce an ɓage da rushe su ba. Rushewa da ta kawo a yanzu ana asarar rayuka. Idan da gwamnatin Abba Kabir Yusuf aiki ta zo, to akwai tunani da shawarwari da al'umma suka bayar, akwai tunani na mutanen da suke ciki. Mu kanmu da muke ɓangaren PDP, idan aka tambaye mu, a ni ɗan ƙanƙani a gaban mai girma Sardaunan Kano, da mai girma Sardaunan Kano ya fito ya ba da shawara, amma maganganun da ake mai da wasu daga ciki suke bin Sardauna da shi ba daɗi.
Baka ganin cewa suka sun yi kamfen da cewar idan suka samu gwamnati za su rushe guraren da aka gina su ne ba bisa ka'ida ba, kuma yanzu ma suna cewa suna rushe guraren da aka gina su ne ba bisa ka'ida ba, ba wai suna rushe kowane guri ba?
Idan da kamar yadda na faɗa maganar ake ta ya za a ci da Kano gaba, na tabbatar ba wai iya aikin rushewa ba ne.
Rushewa mai girma gwamna Ganduje ya yi sakaci, shi ma ya yi sakaci, iyalinsa da wasu 'yan ma'abba, 'yan kama guri zauna a cikin jam'iyyar APC sun ci mutuncin al'umma, sun ɗauki dukiyar gwamnati sun mallaka wa kansu, sun yi abin da Allah wadarai duniya take da shi tun daga shi kansa mai girma gwamna. Amma ba a gyara barna da barna.
Kun yadda kenan cewa tsohuwar gwamnati ta ba ta rabar da wuraren gwamnati ba bisa ka'ida ba.
Ba a gyara ta yi barna mana, ta yi barna wasu guraren bai kamata ba. Misali, kamar yadda na faɗa, ni inda za a nemi shawara ta, idan da za a bi shawara ta, ni kaga ba jami'in gwamnati ba ne, amma da iya ƙaramin hange na ya kamata a ce inda duniya da gwamnatin Kwankwasiya take kuka yara suna karatu a turɓaya, gwamnatin Ganduje ƙarya take yi wajen cewar ana ba da ilimi kyauta. Ya kamata a ce an ba da guraren da aka gina a jikin makarantu a mai da su shaguna, yara su daina karatu a turɓaya, a toshe kamar makarantar Ciranci da na ga yanzu an zo an hau kanta yanzu. Ya kamata a ce an gini, ba abin da ya gagari gwamnati, domin duk wanda i gini ko isiya bai isa ya mallaka wa kansa ba, sai gwamnati ta bashi. Sannan na biyu, idan maganar wannan ake, a je asibitocinmu inda aka sissiyar, misali asibitin urology, nan asibitin Zana, na ga inda aka yi shaguna, a toshe su, gwamnati ta ɗauki katanga, in ma ba ta yi katanga ba ta mai da su ɗakunan kwanciya na masu ƙaramin ƙarfi, ta inganta.
To ai shine abin da su gwamnatin yanzu suke yi.
Amma ba a yi ba, rusau ake rushe wannan dukiyar Kano aka ɗauka.
In an rushe ai ginewa za a yi a mai da shi yanda yake.
Ganduje ba da kuɗin sa i wannan abun ba, kuɗin ma'aikata ne da ake datsa, kuɗin yara ne masu scholarship da aka hana, kuɗin mutanen jihar Kano ne da harajin da ake tarawa ba gaira ba dalili. Mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, kamata i ka juya tunaninka inda i zama na cutarwa ga al'ummar jihar Kano a ruguje, ba laifi ba ne. Amma Daula Otal, damun tsakanin mu talaka da Daula Otal nisan sama ne da ƙasa. Wani ma a Kano ya tun ya fi shekara 100 amma bai san ma ina ne Daula, bai da business da ita, ba wani abu da shafe shi. Sai a mai da shi abin da Kano za ta amfana. Kamar yanzu Triumph, me asas ɗin talaka da Triumph su suka santa, su ya kamata a samar da wani abu da zai taimaki al'umma. Amma wannan rushe-rushe da ake yi gilli ne. Wannan yana nuna mana cewar gwamnati ta zo akan manufar cin zarafin al'umma ko cin zarafin wasu. Ko masallacin Idi da aka yi, ai masarauta ce ta fara bada proposal ɗin gurin nan, ba wai tunanin Ganduje ba ne. A tunanina da yawa da yawa daga cikin 'yan Kwankwasiya ɗauka suke wannan gwamnatin iya ta su kaɗai, ba ta al'umma jihar Kano ba. A tunanina idan ka zo za ka ba Kwankwasiya shawara, sunan ka maƙiyi. A tunanina idan ka zo kana ɗaukan abin da yake na Kwankwasiya na ba daidai ba kana gaya musu shawara, sunan ka maƙiyi. A tunanina dukkan abu idan ba a Kwankwasiya aka yi shi ba, sunan ka maƙiyi. Misali, lokacin da muka zo aka yi zaɓe na 2019, Dr. Malam Ibrahim Shekarau jagoranmu ya ba da, aka fito ana magana cewar ya ba da cewar duk wanda ya ci zaɓe a ba shi haƙƙinsa. 'Yan Kwankwasiya su suka fi kowa ya mu fiye da 'yan jam'iyyar APC. Aka ringa zagin ma APC saboda Shekarau Sardaunan Kano ya ce a ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Na biyu, mai girma Sardaunan Kano kwanan nan ibada shawara da bata yi musu daidai ba, ba daɗi kalmomin da ake gaya musu. Nasir El Rufa'i a 2019 ya zo jihar Kano, an yi ƙoƙari da shi, an taimaki Ganduje, an karɓar mai zaɓe. 'Yan Kwankwasiya sun fi kowa la'antar Nasir El Rufa'i, amma a yanzu Nasir El Rufa'i ya gayyaci sanata Kwankwaso ya je yanka wani ƙyalle. Duk duniya 'yan Kwankwasiya ba wanda suke yi in ba Nasir El Rufa'i ba. A canja tunani, jihar Kano ta al'umma ce, jihar Kano garin kasuwanci ne. A tsaida wannan abin da ake, a fuskanci alƙibla.